Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Domin ma'aurata kawai, hanyoyin motsawa miji sha'awa ba tare da kin kusance shi ba. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a wannan bidiyo namu na yau za ku ji hanyoyin da ya kamata mace ta bi domin ta motsa wa mijinta sha'awa ba tare da ta kusance shi ba. Kamar yadda maza suke da hanyoyin motsawa mata sha'awa ba tare da sun kusance su ba, haka su ma matan suke da nasu hanyoyin. Ina matuƙar yin mamaki idan na ji mace na ƙorafin cewa suna kwana su tashi da mijinta a gida ɗaya kuma a gado ɗaya, amma sai ya ɗauki lokaci bai yi jima'i da ita ba, duk da ita tana so. Hakan yana faruwa ne saboda rashin sanin yadda za ta yi amfani da halittunta domin cusawa mijinta wannan sha'awar ba ma sai ta ce masa komai ba. Sai dai mata da dama sun kasa sani ko yin amfani da wannan baiwar da Allah ya yi musu. Don haka ga wasu hanyoyin da mata za su iya yin amfani da su domin motsawa mazansu sha'awa. Na farko, saƙonnin text. Macen da take son matsawa mijinta sha'awa tun kafin ya kusance ta, tana iya farawa ne da saƙonnin text. Saƙonnin batsa suna da sauri da sauƙin tayarwa maza sha'awa muddin mace ta iya tsara su. Na biyu, abinci. Akwai wasu abinci da abin sha da suke motsawa maza sha'awarsu muddin suka ci ko suka sha su. Irin waɗannan abincin da kuma na sha mata da damar gaske ba ma su san su ba bare su yi amfani da su. Yana da kyau ki san su kuma ki shirya wa mai gida su kafin ya gama ci ko sha, za ki ga yana cike da buƙatar ki ba tare da kin kusance shi ba. Na uku, gyaran makwanci. Shi ɗakin da ake shirin yin jima'i a cikinsa yana bambanta ne da ɗakin da ake shirin kwanciyar barci a ciki. Ɗakin kwanciyar jima'i baya buƙatar haske kuma bai kamata a bar shi cikin duhu ba. Haka shi da kansa gadon da za a iya jima'i a kai yana buƙatar kwalliya ta musamman na zanin gadon da ke ɗauke da wasu alamu na soyayya ko kuma na jima'i. Ba a barin ɗakin jima'i da wari ko kuma ƙarni ba tare da an turara shi da kayan ƙamshi ba. Duk namijin da zai shigo ya tarar an shirya masa ɗaki da irin wannan kwalliyar, to babu abin da zai zo masa a rai irin jima'i. Daga bisani kuma sai sha'awarsa ya soma motsawa ba tare da matarsa ta kusance shi ba. Na huɗu, kiɗa mai ratsa zuciya. Duk mace ta san irin waƙar soyayya da mijinta yake son ya saurara. Da wannan waƙar kawai kina iya motsawa mijinki sha'awarsa. Da zarar miji ya shigo ɗaki ya ji turare na tashi, ga kuma an yi wa gado kwalliya, ga kiɗa mara sauti na tashi, kawai zuciyarsa za ta kamu ne da sha'awar matarsa. Mata nawa ne suka san hakan kuma suke amfani da hakan? Na biyar, tsaftace jiki. Muddin mace ta tsaftace jikinta, ta yi wanka, ta sauko da gashin kanta, ko kuma ta yi kitso mai kyau, ga lalle ko ƙunshi a ƙafarta da faratanta, hakan yana motsawa maza sha'awa ba tare da sun kusanci mazan ba. Na shida, kwalliya da ado. Hanya ce mafi sauƙi da mace za ta motsa wa mijinta da sha'awarsa. Akwai mazan da suna ganin mace ta saka jan-baki ko kuma ta yi wa fuskanta kwalliya, nan take suke jin sha'awa. Sai dai ki kula da irin kwalliyar da mijinki ya fi sha'awa sai ki masa tarko da shi. Ado shi ne hanya mafi sauƙi wajen yi wa namiji tarkon da za ki motsa wa mijinki sha'awa. Shi kwalliyar motsa sha'awa ya bambanta da sauran kwalliya na yau da kullum. Ki tabbatar kwalliyarki a wannan manufar da kayan da za su bayyana tsiraicinki, kayan da za su riƙa motsa mijinki, kayan da idan za su riƙa fito da kan nononki da kuma shatin gabanki, hakan zai yi saurin motsawa miji sha'awarsa.
bayan kin turara jikinki. Na bakwai, hira da maigida. Yin hira da maigida idan ana so a motsa wa miji sha'awa daban yake da sauran hira na tsakanin miji da mata da ake yi yau da kullum. Dole ne ya zamana kin tausasa muryarki idan kina son motsa wa mijinki sha'awa ta hanyar hira da shi. Kalamanki za su bambanta da kalaman da ba na hirar motsa sha'awa ba ne. Za ki shigo da hira ne na soyayya da yaba halittarsa tare da tuna masa yadda ya jiyar da ke daɗi a jima'inku da ya gabata da ire-iren hira na motsa sha'awa. Na takwas, kwanciya ko zama. Akwai kwanciya da zama na musamman da mata za su iya yi domin motsa wa mazansu sha'awa. Zama ne da za ki yi cinyoyinki a buɗe ko kuma ki yi kwanciyar da za ki fito da rabin jikinki a waje. Haka shi ma kwanciya da akwai yadda ake yi domin motsa wa namiji sha'awarsa ba tare da kin ce masa komai ba. Na tara, tafiya. Idan kina son motsa wa mijinki sha'awar da ba sai kin taɓa shi ba, kawai ki yi tafiya a gaban shi wacce za ki riƙa juya ɗuwaiwukanki kina girgiza nonuwanki, nan take miji zai buƙace ki. Na goma, kallon fim ɗin soyayya. Ki samu wata tasha ko ki saka masa fim ɗin da ake buga soyayya a cikinsa wanda kika san zai iya motsa wa mijinki sha'awa ba tare da kin kusance shi ba. Waɗannan wasu hanyoyi ne da mata za su iya yin amfani da su domin su ribaci mazajensu ta hanyar motsa musu sha'awarsu ko da ba sa kusa da su. Sai dai kuma duk macen da ta san waɗannan hanyoyi ya saɓa da aƙidarta ko al'adarta ko kuma addininta, suna iya yin watsi da su. Da fatan Allah ya sa mu dace, amin.